Duk wanda ya tsoraci Allah, Allah zai bashi mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa furqanan. Wa man yattaqillah yaj'al lahu furqana. Ya uwa, babu shakka wannan addini na Musulunci, Allah ya aiko da manzansa alaihi salatu wassalam a lokacin da duniya tana cikin jahilci, duniya tana cikin wauta, tana cikin roɗo, manzanci da ilimi ya yanke ala fatratin min rusul. Annabi ya zo ya samu duniya a cikin duhu, ya same ta a cikin dandakalar jahilci. Ya zo da wannan addini daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Laqad ja'akum nurun wa kitabun, nurun min Allah wa kitabun mubin. Haske daga Allah shine Alqur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da Allah, ya zo muku daga wajen Ubangiji, ya haskaka duniya, yana shi shi kadai, ya isar da saƙo, ya samu abokan tafiya suka taimake shi har ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lakin kafin ya koma, a shekara 23 da yayi yana addinin Musulunci, yana karantar da abin da Allah ya umarce shi, ya bayyana waɗansu abubuwa kuma masu ban mamaki waɗanda za su kasance a ƙarshen duniya idan alkiyama ta kusa zuwa. Waɗannan abubuwa da Annabi ya bayyana, ya bayyana su ne saboda musulmi mai hankali, mai basira, ya zama ala hazarin, ya yi kafa-kafa, ya yi taka tsantsan, ya riƙa tafiya a cikin nutsuwa, don kar ya je ya fada cikin ruɗin da duniya ta fada, a cikin fitinar da duniya ta fada, sai ya halaka kamar yadda suka halaka. Magabata suna cewa kar ka yi mamaki yaya mutum ya halaka, a'a, abin mamaki shine ya mutum ya tsira, ya mutum ya kuɓuta, ya mutum Allah ya tsare shi daga fitina, daga fadawa cikin bata. Wannan shine abin mamaki. Amma halaka da bata abu ne mai sauƙi, kuma abu ne wanda fadawa cikinsa shi ya fi komai wato hatsari, saboda masu kira zuwa ga batan Allah ya yawa da su a wannan doron duniya. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yadda duniya za ta kasance a ƙarshen duniya, da yadda musulmi za su lalace, da yadda Allah zai sanya ba'sahum bainahum, rigimarsu da fitinarsu da matsalarsu duk a tsakaninsu, su manta da kansu, su manta da abin da ya dace, su manta da inda ya kamata su sa gaba, su manta da abubuwa muhimmai, su koma su yi ta rigima a tsakaninsu, su yi ta kafirta junansu, su yi ta raddi wa junansu, ya zanto ba babba ba yaro ba ƙarami ba dattijo ba mai ƙananan shekaru, kowa bai wuce ya fito ya magana da farfarar shi a zage shi ba, duk shekarunsa, duk matsayinsa, a ce tsohon banza, dattijan banza, maƙaryacin banza. Watakila wanda zai masa wannan comment ɗin yaro ne kankani ɗan shekara 20 ko ma 15 ko ƙasa da haka. Haka duk iliminka, duk tsoron Allahnka, in ka fito kai magana, baka wuce wani ya zo ya zage ka ya ci mutuncinka ba. Muka zama abin dariya a idan duniya, abin dariya a idan kafiran duniya baki ɗaya. Sun koma gefe, sun gama aiki, sun zuba mana ido. Dai rigimar mu, ja'alallahu ba'sahum bainahum, tana tsakaninsu. Ka annahum yaquluna bi lisanil hali wal maqal, kamar suna cewa ku ci kanku da kanku, ku kashe kanku da kanku, ku tsine wa kanku da kanku. Fa ila Allahil mushtaka. Wannan yasa ya ƴan uwa, Babu shakka da Annabi ya faɗi irin wayannan fitintunun, kuma ya ba wa masu hankali mafita, ya ba wa masu hankali hanya da ya kamata su haskaka rayuwarsu da shi. Kar ka zama kawai kana tafiya da ka, baka san ina za ka sa gaba ba, baka san meye ya dace ba. Na'am, a irin wannan yanayi da muke ciki, abin da ya kamata mu yi ba mu ba, al'ummar mu ta gama lalacewa. Bari in baka misali. Kwanan baya na taɓa gaya mana akan wannan mimbari, baya da jahilci da muke fama da shi, da talauci da yake karuwa a cikinmu, da zama wato da rashin aikin yi, da zaman banza, da maula da sauransu, sai dan to 'ya'yan al'ummar musulmi, banda shaye-shaye da suka sa gaba, sai da 'yan Hisba, 'yan Hisba na wannan gari mai albarka, a zagaya wanda suke yi da daddare a cikin birnin Kano, da daddare ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, zuwa gari ya waye, sai da suka samar da yara ƙanana babu ɗan shekara 20, masu kwana a gindin gada, masu yawon dare, ba san inda za su ba. Dukkaninmu al'ummarmu ne, babu wani ɗan ƙabila guda ɗaya. Waɗansu sun san inda suka fito, waɗansu ba san inda suka fito ba. Aka gaya wa mai girma gwamnan Kano, ya ce a tattara su, sun haura sama da 1000 da wani abu. Gwamna ya je ya gansu, me ya mafita, ya za a yi da waɗannan yara? Har wannan gurin da kake gani wajen First Lady ɗinnan, daga nan ɓangaren an kawo irin waɗannan yara. Sai da shi kansa kwamandan Hizba ya zo ya gansu. Duk tambayoyin sai da na je na gansu a wannan gidan. ‘Ya'yanmu ne, al'ummar mu ce, sama da mutum 1000, ba mai shekara 20 na gaya maka. Waɗansu da iyayensu zahiri sun san daga inda suka fito. Kai daga ina kake? Zai ce daga gari kaza nake. Babanka yana nan? Eh, yana nan. Wallahi wani yaro da aka tambaye shi, kai to me ya kawo ka ne? Yace buyage ce ko menene? Na ce me buyage ce malam, baka san buyage ba? Yana dariya, ce iskanci ne zai yi kawai Kano. Ya ce Allahu akbar. Wallahi ya ce iskanci ne zai yi. Yaro ɗan ƙanƙani. Ko masu tsaron gidan suka ce wallahi su kai har ƙarfe 2, ƙarfe 3 ba su yi bacci ba, suna hira, kuma kowa da ubansa da uwarsa a guraren da suke faɗa. Wannan wani timing bomb ne, ba a san me al'umma za ta zama ba nan gaba. Ina babanka yake? Zai ce ko ba uban da ya zo ce ina ɗansa, wanda ko tumaki ne ya kamata a zo a neme su in suka ɓata, wallahi ba wanda ya zo. Sannan akwai wanda ke gaya min, yake cewa an kama wani daga cikin shi kuma irin wayannan yara, ba a san inda yake ba. Aka binciki ina makarantarsu, aka je aka nemi ina ne makarantarsu, wai da sunan ya fito neman karatun allo. Da kyar aka nemi inda makarantar take. Shi ma malami ya ce wallahi bai san daga inda yake ba, shi ma wani ne ya kawo masa shi. Aka bincika, aka bincika, da kyar aka gano inda iyayen suke. Wannan ya faru ne a sakamakon an buge yaron da mota. Wanda ya buge shin, ina ji ya ba da kuɗi ko 200,000 ne ko 300,000, ya ce a kai wa iyayen. Da aka kai wa iyayen, kasan me suka ce? Ina ji a wani ƙauye ne, na manta. Sai suka ce ga wani yaron ma a tafi da shi, Allah sa hakan ta sake faruwa. Shi yanzu daɗin da ya ji wannan kuɗin ma, 300,000 nan da aka kawo mishi, daɗi ya ji, ya fi masa yara, saboda bai taɓa riƙe 300,000 ba. Wannan ita ce al'ummar da muke ciki, ba su san me ya kamata ma su yi ba a cikin rayuwarsu. Mun zo kuma mun zama Wannan media ɗin da kake gani an yi ta ne don sadar da zumunci, don gaisuwa, don yaɗa labaran abin da ya kamata. Mu kuma mun mai da ita kawai shirme da ɓatanci da isar da saƙon da bai kamata ba. Wallahi babu shakka akwai matsalar da in ba mai hankali ba, future, mustaqbal al'ummar ba mu san yadda za ta kasance ba nan gaba. Jilin mustaqbal akwai matsala a cikinsa. Wani lokaci sai mutum ya roƙi mutuwa ma inda imani, wallahi da ya ci gaba da zama a cikin wannan al'umma ɗin. Cewa da Allah zai karɓi ransa ma da imani, wallahi da ya tafi. Huzaifa ibn al-Yaman sahabin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaita wani hadisi daga Huzaifa ibn al-Yaman. Yace mutane in suka zo gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tambaya suke masa game da ayyukan alkhairin da za su yi su aikata su shiga aljanna. Yace ni ina ji, ni ba sai na tambaye shi aikin alheri ba, iya wanda mutane suke tambayarsa ya ishe ni in na jin ɗauka. Amma ni sai na yi wani wayo, ni sharri nake tambayarsa don kar ya riske ni, don kar in riske shi, don kar na faɗa ciki. Kana nasu yas'aluna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani ko khawfan an aqa fihi. Dan kada sharrin ya riske ni, dan kar na fada cikin sa, ni sharri nake tambayar manzon Allah dan na san shi. Wato min babi arabtu sharra la li sharri lakin litawqihi wa man lam ya'rif sharra min alkhairi yaqa fihi. Abinda Bahaushe yake cewa, ka san sharri ba dan kai sharri ba, sai dan ka kiyaye shi, ka guje shi. Yace wata ran sai ne wa annabi tambaya, nace ya Rasulullah, muna cikin sharri da damuwa kafin zuwanka, muna cikin jahiliya, muna cikin wauta, muna cikin bata. Kai da ka ce jahiliya, to an gama komai, jahiliya period. Sai Allah ya zo mana da wannan alkhairi, Allah ya zo mana da wannan musulunci, Allah ya zo mana da wannan addini da ka zo da shi, da wannan haske. To yanzu bayan wannan alkhairin akwai wani sharri da zai biyo baya? Yake tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam Huzaifa ibn al-Yaman, yace ya Rasulullah, fa hal ba'da hadha alkhairi min sharrin? Akwai wani sharri kuma da zai biyo baya? Qala na'am. Annabi yace ƙwarai akwai. Yace qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bayan wannan sharrin kuma idan ya zo akwai wani alkhairin? Fa hal ba'da zalika sharru min khairin? Qala na'am. Yace eh, akwai wani alkhairin da zai biyo baya, sai dai akwai hayaniya cikin sa, akwai hayaki cikin sa, wa fihi dukhun. Yace ya manzala, me hayakin da ke tattare da shi? Yace qaumun yahduna bighairi haji, mutane ne da za su zo suna ƙoƙarin nusarwa da shiryarwar da ba irin tawa ba, bi gairi hadi, ba irin shiryata ba. Ta'arifu minhum wa tunkir, ta'arifu minhum wa tunkir. Za ka san wasu abubuwan a tare da su ka fahimta na gaskiya, kuma za ka ƙi waɗansu abubuwan a tare da su munana wanda za su zo da shi. Ma'ana akwai alkhairi, akwai sharri tare da su. Sai na ce to bayan wannan alkhairi ɗin akwai kuma wani sharrin kuma? Duk da wancan alkhairin da hayaki a cikinsa, to akwai wani sharrin kuma ya manzan Allah da zai biyo baya? Sai annabi ya ce na'am, du'atun ala abwabi jahannam, du'atun ala abwabi jahannam. Akwai wasu masu kira, dukkaninsu akan kofofin jahannama suke. Du'at, preachers ne, masu kira ne, amma ala abwabi jahannam, kowa akan ƙofar jahannam yake. Annabi ya ce man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha.
Duk wanda ya amsa kiran waɗannan mutane, za su wurga shi ne cikin jahannama. Qazafuhu fiha. Sai na ce, ya manzo Allah, ko za ka siffanta mana, ka yi describing ɗinsu gare mu don mu gane su? Annabi ya ce, hum min jildatina, mutane ne irin fatan mu ɗaya da su, daga fatin jikinmu, irin fatan mu ɗaya. Wa yatakallamuna bi alsinatina, suna magana da irin harshen mu, bi alsinatina. Sai na ce, to ya manzan Allah, fa ma ta'muruni in adaraktu dhalika zaman? Wani umarni kake bani, wani kwaman kake bani in na riski irin wannan lokacin, Allah ya sa na je wannan lokacin? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fal zamil jama'a wa imamahum, ka lazamci dunkulalliyar jama'a da shugabansu. Malamai suka ce Annabi ya nemi musu ishara da ya koma fahimtar mutanen farko, Annabi da sahabbai. In akwai ragowar irin waɗannan mutane da shugabansu, to ka bi su. Sai ce, ya Rasulullah, in lam yakun jama'a wala imam, in lam yakun lahum jama'a wala imam, idan babu jama'a a dunkule, babu imami, ba shugaba, ba mai sawa, ba mai hanawa, to ya za a yi? Ka ji tambaya irin ta Huzaifa radiyallahu anhu. Kana ya Rasulullah, in lam yakun lahum jama'a wala imam, idan ba jama'a dunkulalliyar, babu imami, shugaba guda ɗaya wanda zai ɗora ka akan shari'a, ya za a yi ya manzan Allah alaihi salatu wassalam? Sai manzan Allah ya ce, to ga shawara, fa'tazil tilkal firaqa kullaha, duk wannan sect din, duk ƙungiyoyin nan da duk wannan ɗariƙun na addini, duk ƙaurace musu, ji manzan Allah, rabu da su. Fa'tazil tilkal firaq kullaha, duk ƙaurace musu, ka koma gefe. Walau an ta'udda bi asali shajara hatta ya'tika al-maut wa anta ala dhalik, hatta yudrikaka al-maut wa anta ala dhalik. Ko da kai kaɗai ne, in ka fahimci gaskiya, ka koma gefe, ka zauna a gindin bishiya, ka yi riko da asalin shajara, tushen haƙiƙanin wannan bishiya. Ya ce wallahi ka zauna kai kai kaɗai, kar ka bi kowa har mutuwa ta zo ta riske ka, yafi maka alkhairi. Allahu akbar, sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kalli wannan hadisin da kyau, babu shakka kai ka ce yau Annabi ya faɗe shi, kai ka ce yau ɗin nan manzo Allah ya tashi ya faɗi ba da shi. Ka duba yadda al'ummar mu ta zama mutashattita, mutafarriqa, ta zama zaman ɗan marina a ilimance, a addinance, a rayuwa, a siyasance, a komai. Kai wane ne in aka ce shugabanka, wa za ka ce? Man huwa imamuka? Waye imamunku? Waye shugabanku? Me za ka ce? Wane ne yau da sunan musulmi zai iya fitowa ya ce ku yi kaza, ku bar kaza? Allah, ba za ka iya nunawa ba, ba za ka iya nunawa ba. Sannan kowa in ka kalle shi akan jama'arsa da ita yake alfahari, baka isa ka canja shi akan ra'ayinsa ba, baka isa ka juya shi daga kan fahimtarsa ba. Saboda haka duk sa'ad da wani zai zo ya yi magana, a sa'ad da lalle lokacin da wani zai zo shi kuma ya masa raddin, raddi kasi, ba wai na ilimi ba, sai ce na ji wani jahili, wani soko, wani daƙiƙi, wani kaza, wani kaza, duk sai ya gama ruguza shi da ɓata shi, sannan ya kawo nasa. Yana gama shi ma sai wani ya zo ya ce ka ji wani baƙin jahili, ka ji wani kaza. Sai ka ce Allahu akbar. Haka fa duniya za ta tafiya. Saboda haka su kuma wancan mutanen sun koma gefe suna kallon mu. Wallahi wannan abin tsoro ne, abin mamaki ne, abin tada hankali ne. To menene bakin zaren? Kuma ta ina za mu kulle wannan al'amari? Mu mai da al'amarin addinin mu wasa, al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama abin tattaunawa a tsakaninmu.
Al'amarin ma'aikin Allah ya zama kamar babu kwarjini a cikinsa, mu zama shi ne wanda za mu mayar abin tattaunawar mu. Wannan ba ƙaramar musifa ba ce. Idan wani kafiri ko wani wanda ba musulmi ba ya zo yau ya gaya wa manzon Allah sallallahu maganganu kowane iri, ashe kila watakila ya samu ƙofa ne, ya ga mu ma musulman ga halin da muka tsinci mu kanmu a ciki, kila mu ma ba darajarsa muke gani ba, kila mu ma ba mutunta shi muke yi yadda ya kamata ba. To da ka lalle akwai buƙatar fa, kamar da na faɗa satin da ya wuce, malamai ko da na kowane ɓangare su haɗu su danne zuciyarsu, su yaƙi da zuciyarsu. Sannan sarakunan su sake haɗuwa da waɗannan malamai, kowa ya danne zuciyarsu. 'Yan siyasa masu hankali a zauna da su, waɗanda ake ganin manya ne a arewa, su zauna da juna, su danne zuciyarsu, su nema ma al'ummar mu mafita kafin sauran masu hankali su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan nan gaba duniyar ba za ta zauna ba, nan gaba al'ummar ba za ta nuna ba. Wallahi la yusharu ilaiha wala bil banan, ko da yatsa ba za a nuna ta ba, ba za a nuna ta ba. Dan ba zai taɓa yi wa al'umma ta samu mafita irin wannan yanayin ba. Al'umma da bata san kanta ba, al'umma da ake samun irin waɗannan yaran suna yawon dare da uwa da uba, wasu 'yan cikin garin nan ne, wasu daga ƙauyuka suka zo, ba wanda ya zo neman su, kuma ka yi tunanin wani al'umma za su zauna lafiya? Ba zai taɓa yiwa ba. Zaman lafiya ma ba a tunkare shi ba. So da haka lalle ya kamata masu hankali su kula, su lura duk yadda za a yi a samu a fara ɗinke waɗannan ɓarkoki da suke damun al'ummar musulmi. A ajiye bambancin siyasa, bambancin kaza, bambancin kaza. Shin me ya kamata mu yi da wannan al'ummar tamu? Ba kai saka canza mutum dama kamar da na faɗa kan ra'ayinsa ba, amma akwai abin da ya haɗa mu, akwai abin da ya raba mu. Abin da ya haɗa mu, mu haɗa kan shi, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowace ƙungiya da kowace ɗariƙa ta ware waɗanda ya kamata su riƙa magana da yawunsu, masu hankali, masu ilimi, masu nazari, masu iya isar da saƙo na addini. A ce duk wanda ba wa'annan ba, kar wani ya fito ya yi magana da sunan addini a cikin wa'yancan masu haka, wa'yancan masu haka, za a samu sauƙi. Amma kamar yadda na ce, ina jin tsoron wataran wallahi sai an gwabza da takwabi, sai an yi ƙone-ƙonen masallatai, sai an yi rigima, in ba Allah ta'ala ne ya tsare mu ba. A lokacin kuma wallahi za mu zo muna da na sani akan abin da bai kamata ba. Allah Ubangiji ka shiryar da mu, ka gyara wannan al'umma, ka tsare ta, ka kawo mata mafita, ka ba su masu hankali da tunani da basira da hangen nesa wanda ya kamata a zo a gyara tarbiyyarsu da tarbiyyar masu tasowa daga cikinsu. A koya musu ladabi, a koya musu magana, a koya musu magana da manya, ko da ma ba musulmai ba ne. Wace irin magana ya kamata su yi da babban mutum ko ba musulmi ba ne shi? Allah Ubangiji ka shirye mu, ka tabbatar mana da irin wannan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad.